Kotun Ƙoli ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad. An tsare tsohon ministan Kenya a Uganda kan zargin safarar zinare. Mai magana da yawun gwamna Zulum Isa Gusau ya rasu. Iran da Hezbollah sun yi Allah wadai da harin ƙawancen Amurka da Birtaniya.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana, da fatan an yi Juma'a lafiya. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Kotun Ƙolin Najeriya da ke zamanta a Abuja ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad na PDP a matsayin zaɓaɓɓen gwamna na shekara 2023. A hukuncin da ta zarta a yau Juma'a, kotun ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar APC Sadiq Abubakar, wanda ya ƙalubalanci hukunce-hukuncen kotun ɗaukaka ƙara da na sauraron ƙorafin zaɓen jihar, waɗanda suka tabbatar da nasarar gwamna Bala Muhammad. Wannan dai shine mataki na ƙarshe a shari'a da ake yi ta tantance ingancin nasarar da gwamna ya samu a zaɓe na watan Maris. Bala Muhammad ya lashe zaɓe ne a ƙoƙarinsa na neman karo na biyu na mulkin da ya fara a watan Mayun 2019. Tun da farko kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Bauchi da kotun ɗaukaka ƙara duk sun kori ƙarar tasa, suna cewa ba ta da tushe. Sadiq Abubakar dai yana tunƙahon cewa takardun zaɓen masu yawa da aka yi amfani da su ba a cike su ba yadda ya kamata. Sannan ya yi zargin cewa ba a yi biyayya ga kundin dokokin zaɓe a lokacin kaɗa ƙuri'a zaɓen gwamnan jihar Bauchi ba. Sai dai kotun ɗaukaka ƙara ta ce ɗan takarar na APC ya gaza gabatar da gamsassun hujjoji da shaidu da za su tallafi zarge-zargen nasa. Duk da haka bai yi ƙasa a gwiwa ba, a Juma'ar nan Sadiq Abubakar yana fatan kotun ƙoli za ta yi wa hujjojin da ya gabatar duban basira kuma a bashi gaskiya, yayin da abokin takararsa na PDP ke fatan alƙalan kotun kamar takwarorinsu na kotunan baya su kori wannan ƙarar. Hukumomin Uganda na tsare da tsohon mataimakin ministan harkokin tsaron cikin gidan Kenya Stephen Tarus bisa zargin safarar zinare zuwa cikin ƙasar ta hanyar amfani da takardun jabu. Wata kotun yaƙi da cin hanci da rashawa ta Uganda ce ta kama shi. Hukumar tara kuɗaɗen shiga ta Uganda URA ta ce an kama Mr. Taro ne a makon da ya gabata, kuma an gurfanar da shi a gaban wata kotun yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar ranar Laraba da ta gabata bisa samun sa da laifin karkatar da takardun fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje. Takardun cinikin ba bisa ƙa'ida ba sun haifar da asarar kuɗaɗe ga gwamnatin Uganda, in ji URA. An tuhume shi da yin jabun takardun na fitar da kaya a kan kilogiram 13 na zinare da darajar su ta kai dala 30,000. Wata ƙungiya da ake zargi ta safarar mutane ce ta yi niyyar tafiya da zinaren zuwa Dubai, kamar yadda URA ta ruwaito. An tsare Mr. Taru a gidan yarin Luzira har zuwa ranar 18 ga watan Janairu, inda ake ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin, sai dai har yanzu bai ce uffan kan zargin ba. Tarus ɗan shekara 57 ya taɓa riƙe muƙamin mataimakin minista a ƙarƙashin marigayi shugaba Mwai Kibaki da kuma jakadan Kenya a Australia tsakanin shekarar 2009 zuwa 2012, ya kuma zama ɗan majalisa tsakanin 2003 zuwa 2007. To a nan kuma mai magana da yawun gwamnan jihar Borno Isa Gusau ya rasu. Rahotanni sun bayyana cewa Isa Gusau ya rasu ne da yammacin ranar Alhamis a ƙasar Indiya bayan shafe lokaci yana jinya. Gusau ya fara aikin Aikinsa na mataimaki kan harkokin yaɗa labarai tun lokacin tsohon gwamnan Borno Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa a yanzu. Bayan ƙarewar wa'adin Shettima ne gwamna Babagana Umara Zulum ya sake naɗa shi a matsayin mai magana da yawunsa a 2019, mukami da ya riƙe har zuwa mutuwarsa. Jama'a da dama dai ciki da wajen Najeriya na yin alhini dangane da mutuwarsa, inda aka bayyana shi a matsayin haziƙin mutum kuma mai nagarta. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta yi tur da hare-haren ƙawance da Amurka da Burtaniya suka kai kan Yemen, inda ta bayyana hakan a matsayin take 'yancin cin gashin kai na Yemen ƙarara da kuma take dokokin ƙasa da ƙasa. Ta ce babu abin da hare-haren za su haifar illa ingiza matsalar tsaro a yankin, kamar yadda kakakin ma'aikatar Nasser Kanaani ya bayyana a wani saƙo ta shafin ma'aikatar a manhajar Telegram. A gefe guda kuma, ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon ita ma ta yi Allah wadai da jerin hare-haren da Amurka sun tabbatar da cewa ƙasar tana da hannu bisa 100% a munanan labarai da kuma kashe-kashen da makiya ke yi a Gaza da kuma yankin, in ji ƙungiyar, kamar yadda Reuters ta ruwaito. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lawal na goma ruwan ɗaure nake cewa da ku mu lafiya.